Abin da ya sa ake kallon 'yan arewacin Najeriya kamar dabbobi. Akwai wani abu da yake matuƙar ba wa 'yan arewacin Najeriya takaici da haushi. 'Yan arewa sun tsani abin, ba sa son shi, sun ƙi jinin shi. Wato kallon da wasu ke wa 'yan arewacin Najeriya, musamman 'yan kudancin Najeriya, cewa 'yan arewacin Najeriya dabbobi ne, kidahumai ne, garori ne, shashashu ne. Ba abin da 'yan arewa suka sani a rayuwarsu sai rashin hankali da kuma ƙauyanci. Kamar dai yadda mafi akasarin mutanen kudancin Najeriya suke faɗa a kan 'yan arewacin Najeriya. Wasu mutanen arewacin Najeriya suna ganin cewa wasu kalaman da 'yan kudu suke faɗa a kan 'yan arewan ba ƙarya ba ne, ba kuma ƙazafi ake wa 'yan arewan ba, gaskiya aka faɗa. Kamar misali yadda 'yan arewacin Najeriya suka mai da bara tamkar sana'a. Wannan idan ɗan kudancin Najeriya ya soki ɗan arewa da shi, to ba ƙarya ya yi ba, gaskiya ya faɗa. Amma kuma kowa ya san cewa ko da babu wannan, akwai wata tsana da ƙyama ta musamman da 'yan kudancin Najeriya suke wa 'yan arewacin Najeriya. Don haka duk abin da ɗan arewa ya yi, ko da abin a yaba ne, zai wahala ka ga ɗan kudu ya fito ya yaba masa. Sai kaɗan daga cikinsu ne suke iya fitowa su yaba wa ɗan arewacin Najeriya idan ya yi abin yaban. Wasu 'yan kudun ma gani suke yi duk wata matsala da ake fama da ita a duk faɗin Najeriya ba laifin kowa ba ne, laifin 'yan arewacin Najeriya ne. Domin a cewarsu 'yan arewa jahilai ne kuma kidahumai ne. Duk zaluncin da shugaba zai yi musu ba sa iya fitowa su ƙwata wa kansu 'yanci. Sai dai su zauna a ci gaba da raina musu hankali ana zaluntar su. Amma yanzu bari ku ga wani ɗan gajeren bidiyo wanda ɗaya ne daga cikin babban dalilan da suka sa 'yan kudu suke wa 'yan arewacin Najeriya kallon mahaukata, kidahumai kuma baƙaƙen jahilai. Amma dai gargaɗi a farkon bidiyon, ya kamata ku ɗan rage sautin murya na wayoyinku ko kuma kwamfutocinku inda kuke kallon wannan labarin. Idan kun gama kallon bidiyon, akwai ƙarin bayani.
Your husband.
Your husband, tell am make, wait, tell am make dey use am. Una no dey born anyhow.
Yes.
No dey carry children for road dey beg. Tell am make use am, if una dey do, make you use am.
Abin dariya, ta wata fuskar kuma abin takaici da ban haushi. Wannan fa balan-balan ce, ko kuma in ce kwaroron roba, wanda ake amfani da shi domin taƙaita haihuwa. Shi ne waɗannan mutanen a lokacin da wannan almajira ta zo tana musu bara, ga ta kuma ɗauke da ƙaramin yaro a hannunta. Shi ne suka ba ta wannan kwaroron roba cewa ta kai wa mijinta, idan mijinta zai kusance ta, ya yi amfani da shi, saboda su daina haihuwa ko a samu ragowar yawan mabarata. Su sun ba ta kwaroron roba kuma sun gaya mata yadda za ta yi amfani da shi idan ta je gurin mijinta. Ita kuma tana ƙara miƙa musu hannu su ba ta sadaka, wato su ba ta kuɗi. Wannan dai saƙo ne waɗannan mutane suka ba wannan almajira, amma kuma saƙon yana ɗauke da ma'anoni da yawa. Bari ku ji abin da wani bawan Allah ya faɗa akan wannan.
Your husband.
Your husband, tell am make, wait, tell am make dey use am. Una no dey born anyhow.
Yes.
No dey carry children for road dey beg. Tell am make use am, if una dey do, make you use am.
Yanzu wani idan ya ga bidiyon nan zai kama zage-zage, an ci mutuncin 'yan arewa, kaza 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 da kaza, saboda dabbanci da jahilci. Amma abin da wannan inyamurin ya yi wa wannan mabaraciyar darasi ne ga dabbobin da muka tara a arewa. Kafin ka ga ƙabila yana bara a cikin Abuja, za ka yi sati guda, wallahi sai ka ga mutanen arewa, musulmanmu dubbai kowace rana suna sintiri suna bara. Kuma kowa sai gani za su tambaya. A'a, na kirki ne sai gani za su tambaya, karuwa suka gani don Allah a taimake su. Kowa suka gani za su bi shi da roƙo, su ɗebo ‘ya'ya, in ba dai ‘yar shegiya ce ke ba, wanda ya kwantar da ke akan tabarmar kaba ya miki ciki, kika haifi yaron daban, da yake shegiya ce ke, kuma waɗanda za su zo su baki tuwo ki ci don uwarki daban. Ɗan da kika haifa guda ɗaya, mijinki ya gagara ya riƙe ki da ɗan, kin ɗebo jariri kuna bara, kun ƙasƙantar da rayuwarku.
Sa'an nan kuma in an taimake ki da sadaka, da yake shegiya ce ke, za ki tattari kuɗin kuma ki je ki sai kayan abinci, ku je wancan ɗan shegiyan ya ƙara kwantar da ke a tabarmar kaba, ya ƙara zumurmula miki ciki. Wawaye, kullum ana gaya mana abu amma ba ma ganewa, ba ma ɗauka. Yanzu wannan ya kama da rayuwar ɗan mutum? Ko karnuka ba sa rayuwar da al'ummar mu suke yi. Tashi koya muku darasi, sai ya ɗauki kororon roba, condom, ya bata, ya ce nan gaba idan shegen mijin nata zai kwantar da ke, ki bashi ya saka, saboda kar ku rinka haifo 'ya'ya kuna watsarwa a tsakiyar titi. Irinsu ne suke zama ɓarayi, irinsu ne suke zama tsinannun Fulani 'yan fashin dajin nan, irinsu ne suke zama 'yan Boko Haram, irinsu ne suke caka mutane wuƙa gashi nan suna kashewa a cikin Kano don su ƙwace musu waya. Duk ire-iren tsinannun 'ya'yan nan ne. Wannan bata ma san addininta ba, bata san ya za ta yi sallah ba, ba su san ya za su duk abin da Allah ya wajabta musu na addini ba san ya za a fara ba, amma sun iya su je a yi barbara da su, wai za a raya sunna. To sunnan gutsun uwarku za a raya? Ku da sunnar gaskiyar da aka ɗaura ku akai ba ku bi ba. Kuna zubar da mutuncin manzon Allah, kuna zubar da mutuncin musulunci, kuna zubar da mutuncin Allah. Wannan wani irin masifa ne? Don Allah, wannan wani irin bala'i ne? A haka mutane suke son wai su zauna lafiya, a haka suke son su samu shugabanni na gari, a haka za ku samu ingantaccen rayuwa. Ina kuka yi da Allah ya ce ku tattara 'ya'ya zai riƙe muku? Ina kuka yi da Allah? Babu. Allah cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wusa, iya abin da zaka iya shi Allah ya daura ma, bai daura ma abin da ba zaka iya ba. Amma mutane sai ka ci ko dabbobi, sai da ka san karnuka haka ake cin 'ya'yanku suna ta haifuwa babu gaira ba dalili. Ba za a iya riƙe 'ya'yan naku, ku ba za a riƙe, kuma kullum kuna ƙara haifo abin da ba za ku iya ɗauka ba. Wannan fitina ce. Inda wannan alkhairi ne, wallahi da Allah bai bar mu cikin yunwa da bakar talauci ba. Inda wannan yawa haife-haifen alkhairi ne, da Ubangiji ba zai bari ku rinka fitowa kuna barace-barace ba, dole ya samu muku wani hanya. Amma babu alkhairi a ciki, sai Allah zuba mana ido, ba mu gyara abin da ya ce mu gyara ba. Ba mu da adalci, sai cin amana, sai zalunci, sai ƙarya, sai yaudarar juna, sai ƙage, sai ƙazafi, sai me, sai me, sai me. Duk mun ajiye, mun ɗauki jin daɗin kanmu kawai, sai dai ku haifi yara ku zubar, shine abin da Allah ya turo ku duniya ku yi kenan.
Wannan al'amari dai na bara ba iya 'yan kudancin Najeriya ne kaɗai suke ƙyamarsa ba, hatta 'yan arewacin Najeriya ma suna ƙyamarsa, domin mutane da yawa a lokuta daban-daban sun sha fitowa su yi suka su aibata wannan tsari na barace-barace, amma dai har yanzu an kasa magance matsalar, an kasa shawo kanta. Tsabagen bara ta zama sana'a a gurin wasu 'yan arewacin Najeriya. Wani mabaracin ma za ka gan shi abin tausayi, ka ɗauki kuɗi ka bashi, kuma wataƙila da za a bibiya a bincika za a samu ya ma fi ka kuɗi. Wasu mabaratan suna da gidaje da suke bayarwa haya, ana ba su kuɗin haya duk wata ko kuma duk shekara, yayin da wataƙila kai da za ka ba su sadakar ko fili ba ka da shi, ballantana gida. Kawai su mabarata sun mayar da abin da suke yi tamkar sana'a, shi yasa ko nawa suka samu ko me suka mallaka ba za su daina ba.